Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan safiya ta Laraba, 25 ga watan Yuni, shekara ta 2025, a wannan kafa ta Nurul Haq News. A ta wani rahoto ne ya ɗauki hankalina, wanda a shekaran jiya da jiya, a daidai lokacin da ake ƙoƙarin kawo ƙarshen fafatawa da ake tsakanin ƙasar Jamhuriyar Musulunci da ita ƙasar Bani Yahudu, inda shi shugaban ƙasar Amurka yake mai da martani, inda yake cewa, "Israel, do not drop those bombs. If you do it, it's a major violation. Bring your pilot home now. Donald J. Trump, President of the United States." So wannan maganar da ya yi, kamar ya yi ta ne da kakkausan murya, ya ba su umarni. To shine ita hukumar tsaro ta sojoji, watan IDF, Israel Defense Forces, shine su ma suka maida masa da martani: "Donald, do not tell us what to do. Do you want us to release the files?" Wannan ba ƙaramin barazana ba ne ga wannan response da suka yi. Watan a koda yaushe ƙasar Bani Yahudu suna amfani da wani abu da ake ce ma Jeffrey Epstein file. Jeffrey Epstein file wata badakala ce ko kitimurmura ce wadda mafi yawa a manya-manyan shugabannin ƙasar Amurka sun samu kansu a cikin wannan file ɗin, wanda shi kansa Donald Trump yana da allegations cewa ana kyautata zargin cewa ya zama to victim a wannan kitimurmura, inda ake ganin kamar yana da hannu wajen yin batsala da ƙananan yara akan wannan Jeffrey Epstein file. So shine su kuma suka mayar mai da martani da cewa in ba yana son su fitar da wannan file ɗin shi a duniya ba, so don haka ko ya gaya musu, ya daina gaya musu abin da za su. So wannan ba ƙaramin barazana ba ce, kuma ita ce abubuwa mafi ƙarfi, shi a weapon ko makami wanda Israel, ƙasar Bani Yahudu, ke amfani da shi wajen tirsasa ko sauya akalar ƙasar Amurka da sauya akalar ƙasar Larabawan nan, saboda sun riga sun yi ƙoƙari sun haɗa musu tarko kuma sun faɗan matarkonsu. Mafi yawansu suna da wata batsala da suka aikata, kuma Isra'il tana da wannan faifan ko tana da wannan record. To da wannan shi suke amfani suna yaƙar mafi yawan masu faɗa a ji. Allah ya kawar da wayannan makirai, azzalumai, zindiƙai, maƙiya Allah da manzansa, ya ɗaukaka Musulunci da Musulmi. Assalamu alaikum.